Abdullahi bin Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ƙula, yana cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙula, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, kana al-kiflu min bani Isra'il, wani saurayi ya kasance a cikin bani Isra'ila, la yatawarra'u min zambin amilahu, wanda bai damuwa, bai kamewa, bai jin nauyi ga wani zunubi wanda ya aikata. Akwai irin yaran nan da ke jin su aikata zunubi ba komai bane ko? Kamar yadda annabi ke karantarwa cikin wani hadisi. Wani Allah maɗaukin sarki zai sanya mishi zunubin da ya aikata ya zama kamar manyan duwar wasu muna kusa gare, ga sunan za su faɗo mishi. Shine mutumin kirki. Da ka aikata laifi kaɗan sai kai ta jin abin garanka, sai ka ga laifin ya yi maka girma. Shi kuma wanda ba mutumin arziki ba, in ya aikata laifi sai ya riƙa ganin laifin komai girman laifin, ya taima Allah laifi sai ga kamar ƙwaya azara ne, kamar kuji ne, kamar da yake bisa ga idon shi haka, da ya tashi yana kakkaɓe shi haka ko? To haka sai a nuna maka zunubi ba komai ba ne. To wannan yaro yana cikin waɗanda suke da wannan ɗabi'ar, bai ɗauki zunubi bakin komai ba, kuma gari ko ya mishi shaida. Har an waye gari ana kallon shi cewa wannan yaron lalle idan ƙarshen shi ya zo ba zai yi kyau ba, zai yi mummunan ƙarshe. Kowa na dibin kai, a idan ya mutu sai dai a kai bola, wa zai yi mishi sallah? Ya hatsabi mutane, babu nau'in saɓo face shi ke dakon shi da wani gari ya kawo cikin garinsu. Mutane sun gaji da shi. Wata rana fa a tatu imra'atun, sai wata mata ta zo mishi, fa a'taha 60 dinaran, ya bata dinari 60, ala an yataha, akan ya sadu da ita. Falamma aradaha ala nafsiha, ya bata kuɗi, aka samu mau'idi. Lokaci yayi suka haɗu daidai gurin da ya ce a haɗu, aka shiga cikin ɗaki aka rufe. Ta zo ta kwanta a kan gado, sai kusan tuta. Fa'ara da ha'ala nafsi hayan ne ya ainihin neme ta akan kanta. Gani haka irta da duwa bakat, sai ta kama shure-shure, tana buge-buge, tana kuka. Faƙale ma yubki, ke ce me yasa ke kuka kuma? Ba zauna muka yi yarjejeniya da ke ba ga abin da zan baki kuma na baki ba? Ƙala ta ce li'anna haza amalun ma amiltuhu, ta ce wallahi ina haka ne saboda wannan aikin ban taɓa aikata shi ba. Wa ma hamalani alaihi illa alhaja, babu abin da ya ɗauke ni ga yadda da aikata wannan aikin da ni in ba tsananin buƙatar da nake cikinta ba. Ina cikin lalura. Illa za ta ce mishi ubana na ce za a rufe, za a ɗaure shi gidan yari, ga uwata can kwance za ta mutu, ana neman kuɗin magani, ban da yadda za ni, don haka dole in je in kai kuɗin nan gidan yari a sako ubana, abin da ya rage kuma a yi magani ga uwata. Amma wallahi ni ban taɓa aikata irin wannan aikin ba. Faƙala ya ce tab'alina anti haza min makafacin lahi ta'ala, yanzu ke ke aikata haka ne saboda tsoron Allah kurum? Ce na'am. Ta girgiza kai, wallahi ita tsoron Allah ne yasa ba ta son aikata wannan aiki. Sai ce to fa ana ahara, ni na fi ki cancanta in ji tsoron Allah gaskiya. Izhabi, ki tafi, falaki ma a ɗaituki, abinda na baki naki ne, ki ɗauka. Wallahi la a'asihi ba'daha abadan. Ya daga hannu ya ma Allah rantsuwa, ce ya Allah, wallahi ba zan saba ma Allah ba har abada bayan wannan macen. Ya ɗauki alƙawari. Famata min lailatihi, ashe da ma ana kusa ga ajali. Wannan daren da haka ta faru cikin shi, ko da aka waye gari ya mutu. Ashe da ya aikata zinar da ita ce ta ƙarshe ko? Gari na wayewa, mutane ba su san ya tuba ba.
Fa asbaha maktuban ala babihi, sai ya waye gari aka ga wani rubutu ga ƙofar shi, rubutu ne na haske wanda ɗan adam bai iya yin shi. Mutane an tattaru, ga rubutu an rubuta, "Inna Allaha qad ghafara lil Kifli." Jama'a ku shaida, lalle Allah ya yi gafara ga wannan saurayin. Fa ajiban nasu min zalika, mutane suka yi ta mamaki ga wannan. Oh, ya aka yi wanga bawa? Oh, ya aka yi? Allah mai yawan rahama ne. Yarinya ta ce, "Kun ji, kun ji abin da ya faru tsakanina da shi." Nan mutane suka gane. To ashe ko mutum ya zamanto ya samu ga mace ta aminta da shi, gashi ya kusa ya kai gare ta, tsoron Allah ya sa ya fasa. Nan take mutane suka gano wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. Inna zalika lamin azmil umur. Nan take mutane suka san da cewa wannan abin ba ƙaramin abu ba ne, al'amari ne babba. Don haka laifi irin na zina da laifi ƙila irin na a ɗibi wata irin dukiya mai yawa a baka, a ce ka aikata wani zunubi, ka ce a'a, ina tsoron Allah. Duka ire-iren waɗannan abubuwan suna kai ka zuwa ga irin wannan sakamakon da wannan yaro ya samu. Domin ko nan take gari ya cika aka yi mai sallah, babban limami shi ya shiga gaba, kowa ko kowa yake yi sallah ga wannan mutumin. Mu kalli wannan. Wata ke tambaya ta, don Allah malam, menene hukuncin matar da take neman maza? Mata aure ce, amma kuma tana neman. Na ce yanzu mata aure ce ne? Ta ce wallahi to gaskiya mata masu aikata haka suna da yawa. Kuma wallahi har lissafi suke. Akwai wadda ta ce wallahi yaro saurayi wanda ke lalaci da shi yanzu ya kai 100, kuma da mijinta na aure. Akwai yaron da da kukan shi yake faɗa min matar wan shi ke neman shi. Wan shi bai nan, tafiya yake yi. Cikin dare ta taso mishi, yana kwance cikin falo bisa kujera, sai ga an kunna fitila, ko da ya duba sai ya ga mace ta fito tsirara haifuwar uwarta. Ya tashi ya ruga, ce na zuwa, ya diba ba makulli, ga makulli nan ga hannunta. Sannan idan bai yarda da ita ba za ta kuwa, kuma ita mace ce ta san yadda za ta yi ta kulle shi. Wanda duk ya zo zai la'ance shi. Don haka ya yarda da ita. In ma ya yarda da ita kuma ga motoci nan na yayan nashi, za ta ba shi mota guda ya riƙa shiga, kuma za ta riƙa ba shi kuɗi da sauransu. Amma ita kuma duk lokacin da ta neme shi, to ta same shi. A haka aka yi wannan daren, Allah bai taimake shi ba, ɓanna ta auku tsakaninsu. Amma ga ran shi yana dibin ya cuci yayan shi, kullun abin na damun shi. Kullun abin na damun shi. In yayan ya dawo ya dibi fuskar yayan nashi sai ga babu daɗi. Har ma yana tambaya ta, wai wane duk da fara'ar da kake da ita yanzu baka da ita? Sai ce, a wallahi ba komi. Saboda yana ganin yayan nashi bai cancanci irin wannan sakamakon ba, ya kyauta mai, ya mai abubuwa da dama ga rayuwa. To ku kalli wannan, yanzu shine abin da ke faruwa. To mace ma'abuciya nasaba da kyau ta neme ka, ka ƙi, bayan duka hormones inda ake producing cikin jikinka an yi producing nasu, an samar da physiological and psychological changes cikin jikinka, amma kuma ka sa tsoron Allah gaba ya rinjayi sha'awarka, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ibn al-Jauzi ya ambatan muna wata kisa ta wani bawan Allah.
Wannan bawan Allah malami ne, ai mishi mutuwa. Labari ya cimma wasu mutane, suka ce to bari mu zo mu mishi gaisuwa. Ko da suka same shi, ya sa hannun shi cikin rigar shi ya ɓoye, yana tara suna kuka. Suka yi mishi ta'aziyya, ce ku je ku ƙyale ni, ba ku sa abin da nake ciki ba. Suka ce habawa ne kai kuke faɗa mutane su ji tsoron Allah, kuma a ga haka gare ka kamar ba musulmi ba. Ɗan uwanka da Allah ya karɓa, dama ashe ba nashi ba ne. To wanda ya karɓi abin shi kuma baƙin ciki na ne, sannan ga mugun hannu ya je ya koma ga Allah, wanda kai kuma mai kira ne zuwa ga addinin Allah. Allah mugu ne halan da za ka yi tunanin ya koma ga hannun wanda zai mishi mugunta. Sai ce ba ku san labari na ba, shi dan shi ne kuke haka. Ya ce ɗan uwana ya kasance da duk muka ɗauko shi muka zo da shi, an gina kabari, muka ɗauke shi aka sa ya cikin kabari, ana rufewa sai mu ji ana ihu cikin kabari. Ya ce na bari sai da mutane suka watsi. Ya ce wallahi ba zan bar ɗan uwana ba. Ya ce sai na je na fara tonowa, ina cikin tonowa haka sai aka kira ni, ban ga mai kira na ba kuma. Cewa kada ka toni kabarin nan fa, kada ka aikata abin da kake so ka aikata, ka juya ka ba ka koma ka ba da baya. Yace sai in mai da ƙasa in juya haka kuma sai in ji ana ihu cikin kabarin. Yace sai na kasa daurewa na dawo. Shi aka yi haka karo uku, na huɗu ne ce wallahi kafi na tone shi. Yace ina tone shi haka, ina cikin tonewa sai hannuna ya faɗa. Sai na ji wani zafi wanda ban taɓa ji irin shi ba. Ya ce ko da na kwaso ƙasa haka na buɗe in fitar da hannuna haka, ko na diba sai na ga farci na huɗu sun narki. A faruta guda uku sun narki. Yadda ka san kasa roba cikin wuta ta narke haka sun narke saboda zafi. Ya ce ko na duba sai na ga wata irin wuta, ga maciji ya kewaye wuyan ɗan wannan nashi. Ya ce da ban taɓa ganin maciji irin shi ba yana tsaran shi. Ya ce sai na yi maza maza na mai da ƙasa na rufe. Ya ce na dawo cikin zogi da raɗaɗi na wannan hannun. Ce hasa da nake maka magana ina jin ciwo ga hannun nan. Ya ce ko yanzu tsawon lokaci kaza da kaza da yin mutuwar. Malamai suka ce wannan mutumin ya kasance mai yawan saba ma Allah. Mace wadda bata lalace ba ita ma yafi buƙata. Tana kuka tana faɗin bata taɓa aikata ba, yana faɗin yau za ki fara. Ka ji tsoron Allah, yana faɗin ban tsoron shi. Kun ga daga ƙarshe ga abin da ya faru gare shi ko? Haka ma akwai mutumin da soja ne daga cikin sojoji na wata ƙasa, kamar yadda Ibnu Abi Duniya yake karantarwa a cikin Al-Mawsu'at. Wannan mutumin wata rana sarkin nasu azzalumi sai ba su command na su farma talakawa na wani gari, wani ƙauye, su yi ta kisa. Ya ce wallahi sai da suka zubar da jinin mutum 30,000. Gashi ko annabi ya ce sama da ƙasa su game ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a zubar da jinin mumini ɗaya. Ya ce sannan sarkin ya ce duk wanda duk ƙofar gidan da ka je ka sarkafa bulala ka da gidan da abin da a ciki duk naka ne, an baka. Don haka akwai wani gida mai ɗan haske, ya fi kowane gida haske ga gari. Ya ce sai na ruga ana ta gangan, ina zuwa sai na sarkafa bulala ta.
Ya ce sai na ɗauki kuwa gida ya zama nau. Ya ce yana shiga sai na tarar da wasu marayu ciki zaune tare da uwarsu suna ta kuka. Sai na ce mata, ke ka kuɗi. Ta ce kuɗi na zan baka? Ya ce eh kuɗi na ce ki ba. Ita shiga ta ɗauko mishi ɗan kuɗi haka, ya diba ya diba ya ce ba waɗannan nake nufi ba, kuɗi nake nufi. Waɗannan ‘yan kwaba ba me za su yi ne? Ki tashi ki ɗauko min kuɗi ko kuma yanzu waɗannan yaran ɗaiɗaiɗayan kai su lahira gaban idanki. Ta ce wallahi in dai abin da na mallaka ne duniya ban mallaki komai ba sai waɗannan kuɗin, don Allah kai haƙuri. Waɗannan yaran marayu ne. Tana ba shi hankuri, ya ce sai runtse ido kawai ya jawo ɗaya daga cikinsu. Ya ɗora shi gabanta, ya sa takobi ya sare kan. Ta yi wani irin ajiyar zuciya. Ya jawo na biyu, ta ce dakata. Ta ce akwai dukiyar marayu a hannuna. Idan ka ce in baka dukiyar sai in baka. Ta ce to ki kawo dukiyar ta marayu. Ta je sai gashi ta ɗauko wani akwati cike da sulallen zinari, ta ce gasu. Yana duba ce ke ga abin da ake yi. Sai ya buɗa, yana buɗawa ga jikin akwatin sai ya ga wani baiti na waƙa, wanda wannan baitin kai tsaye ya canza tunanin shi, ya canza rayuwar shi baki ɗaya. Wanda na daga cikin abin da baitin ke karantarwa, duk abin da mutum ya aikata a nan duniya to akwai shari'a ce lahira. In ya yi zalunci duniya to akwai sarki adili a gobe lahira. Ya duba haka ya ce kai, ashe za mu mutu mu bar wannan duniyar, mu je inda sarki adali a yi muna adalci. Ya ce to kuma shiga uku. Ya ce sai ya ɗauki wannan zinari, ga zinari mai yawa wanda da shi haɗiyan shi hajji ko ƙila ba su canye ba. Sai ya mayar mata ya ce ɗauki zinarin ki. Sai ya fita ya dafe kai sai Makka. Ya koma gindin Ka'aba ɗawafi yake yana kuka. Yana faɗi Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta mini. Ya ce sai dai kuma na san da cewa yana da wuya ka gafarta mini. Ya Allah ka gafarta mini. Ina ganin dai bai yiwa ka gafarta mini ya Allah, amma ina son ka gafarta mini. Haka yake ta zagaye yana ta faɗi. Har ya kai ga bai ko iya magana sosai, gashi ya kai kwance yana magana sannu sannu har mutuwa ta ɗauki rashi. Ka gari wannan ba mamaki kana mishi tunanin rahama ko? Don haka ‘yan uwa musulmi, duk yadda muka kai ƙole ga zunubi, idan mun tuna Allah mu watsar da zunubin. Yana daga cikin abin da ke sa mutum cikin inuwar Allah lokacin da babu wata inuwa face inuwar Allah. Imamu Tabarani ya zo da hadisi a Mu'jam al-Kabir, juz'i na 2, shafi na 212. Yana Sahihul Jami, hadisi na 4921. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la an yu'tana fi ra'si ahadikum bi maqitin, a samu mashacin ƙarhi a soka shi cikin kan mutum, ana caccakuɗawa tsakanin ƙwaƙwalwar shi da ƙashin shi. An fahimci wannan? Mun san akwai magangama nan tsakiyar kai ko? Inda nan ne maɗiga take. Nan ne magangama na frontal bone, parietal bones ko? Guda biyu. Da kuma nan occipital bone. So nan inda magangama take, to wannan gurin ya za a soka mashaci na ƙarfe sai ya kai can cikin ƙwaƙwalwa, a riƙa cakuɗa shi da nama da fata da ƙashi da jini da mi. An gane? A yi ma mutum haka nan bi maƙidin min hadidin, da macaji na ƙarfe, Khairul lahu, ya fi alkhairi gare shi, min an ya masa imra'atan la tahillu lahu, bisa ga ya shafi jikin macen da bata halatta gare shi ba. Ganin haka shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni ga karan kaina ku saurari ni ku ji. Yana a Sahihul Jami, hadisi na 2509. Yace ni ba wai in shafi jikin mace da sunan zina ba. Inni la usafihu nisaha. Gaisawa ma irin wannan da 'yan bana bakwai ke yi ko? In baka gaisa da mace ba, baka waye ba. Manya-manyan shugabannin ƙasashe, gwamnoni, menene da sarakuna na duniya, za ka ga yan haita manya-manyan tarurruka, sai a ga mace ta miƙo ma namiji hannu an gaisa ko? To shi Annabi ya ce yana tsoron Allah, shi bai haka nan. Shi tsoron Allah yake yi. Ya ce ban haɗa hannu da mace in gaisa da ita. Ummul Mu'minin Aisha ta ce kai ba gaisawa wannan ba ma. Ta ce wallahi ma masad yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yada mar'ati. Hannun manzo Allah bai taɓa shafar hannun wata mace ba qattu da ɗai. Gaira annahu yubayi'uhunna bil kalam. Duk da mubaya'a ma ai da baki yake musu ko? Maza wannan zai ɗora hannu, wannan ya ɗaura, kamar wajen sulhun Hudaybiya. Aka yi mubaya'a, suna gama Allah ya kuma mala'ika Jibrilu a faɗa musu yadullahi fawqa aydihim. To mata sai dai su yi mubaya'a da baki, amma Annabi bai haɗa hannu da su. Sai ko ya za a ce ɗan jami'a wayayye, kai da ke jin kanka bature, kai iyayenka ma kuskure na suka yi suka sa maka Abdullahi ko suka sa maka Abdurrahman ko Abubakar. Kai ji kake ma ba haka ya kamata a su ake, ai kai Thomas Malthus ya kamata a kire ka ko Albert Einstein. Kai haka ya kamata, ko Maradona ko Ronaldo ko Messi ko Zidane ko can wani iri, haka ya kamata a kira ka. Kai bai ko kamata a kira ka da wannan sunan ba, Abdullahi mene ne kuma Abdullahi, kai da ka waye. La haula wala quwwata illa billah. Ba ka gane baka waye ba. Wallahi sai ka waye, sai ka tashi kiyama. Ronaldo yana shine masoyinka. Zai riƙa tuta masoyan Ronaldo su shiga bayanai. Su bi gaban Allah ce, ya Allah, waɗannan masu march pass masoyan Ronaldo ne. Mu kam Annabi Muhammad zai riƙa liwa'ul hamdi. Muna biye, muna biye, ila ma kai tuntube da ƙafa Annabi Ibrahim ko? Kana biye cikin waɗannan mazizan, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar Al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali ibn Abi Talib. Mazaizi na gari. Rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Yanzu kai kam, mu kam cikin irin waɗannan mazaizan, kai kan kana can cikin jama'ar Ronaldo. Wancan kuma yana can cikin jama'ar Albert Einstein. Wancan kuma yana can cikin na Zidane ko? Wancan na can cikin na Messi, a yi ta tafiya. Dama an san inda za a. Ko ba haka yake ba? Wani kuma yana can cikin na mawaka, wanda Annabi ya ce a cika cikinka da ruwan ƙurji ya fi alkhairi bisa ga a cika jikin cikinka da waƙa. Ga mata nan suna ta tsiraici domin a yi ta aikata zina, domin mutane su kasa samun wannan garaɓasar. Mun san mun saba karanta hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace da ta sa turare ta fita mazinaciya ce. Abu Dawud ya zo da hadisin ko hadisi na 4173. A ruwayar Nasa'i ma ta Abu Huraira, in ta je masallaci to ta koma gida maza maza ta yi wankan janaba, ita mazinaciya ce. In ta sa turare ta fita masallaci. Mu kalli wannan. In ta sa turare ta fita masallaci to ta koma ta yi wankan janaba, domin ita mece ce? Mazinaciya ce. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi sa Annabi ya ce, "Lau alimtum ma alimtu," da kun san abin da na sani, labakaitum kathira, to da kun yi kuka da yawa, wala dahiktum qalila ko, da kun yi dariya dariya ya qalilan, da kun san abin da na sani.
Idan kana so ka zamo cikin mazaizan nan da Allah ya rina zukatansu da gabansu da addini har suka kasance suna cikin inuwar Allah gobe kiyama, yinin da babu wata inuwa face inuwar Allah, to annabi ya baka formula cikin wani hadisi cewa ka zamo cikin ɗaya daga cikin mutane bakwai waɗanda suna cikin inuwar Allah a yinin da babu wata inuwa face inuwar Allah. Babu wata inuwa a wannan yinin face inuwar Allah. Mutane suna tsaye, za a yi shekaru waɗanda duniya ma ba za ta yi yawan waɗannan shekarun ba, domin shekaru ne 50,000 na lahira, wanda duk yini guda na lahira yana matsayin shekara kuma 50,000 na duniya. Sai ka auna yini ɗaya na lahira yana daidai da shekaru 50,000 na duniya, sannan za ka yi shekara 50,000 na lahira. Shekara guda ta lahira kenan tana daidai da shekara miliyan 18 na duniya. Sai ka buga gani, kana ta sama wuraren biliyan 900 zuwa tiriliyan. Su ne shekarun da ɗan adam zai yi tsaye, babu batun a zauna, ga kuma rana daidai da kanun mutane. An yi kuka to ana na hawaye har an koma kukan jini. Zufa tun ƙasa na shanyewa har ya koma kamar marmaro. Zufa ya fara kama mutane ga wuya, tun daga ƙafa ya kawo ga ƙwauro, ya kawo ga cibi, ya kawo zuwa ga ƙirji, yanzu ya kawo har zuwa ga wuya. Ana tsaye, ba mamaki har yanzu akwai shekara biliyan 300 da ya kamata a da cikawa tsaye. Kuma in an cika su ba cewa za a yi a kwashi mutane a kai aljanna ba. Akwai gadar siraɗi tana nan za a tsallaka ta. Sannan akwai gurhwanu wanda za a yi a kneel down. Za a yi shekaru ana kneel down, Allah bai ce wa mutane komai ba. Sannan za a je wajen hisabi, a ɗauko littattafai a baiwa mutane. Iyan baka ga hannun hagu ka halaka, iyan baka ga hannun dama ka tsira. Don haka dai akwai al'amura na yinin kiyama waɗanda suke masu girman gaske. Akwai masibu da fitintinu na yinin kiyama waɗanda suke masu matuƙar girman gaske. Don haka wallahi yini ne wanda yake mai matuƙar wahala. Shi yasa Allah ya kira shi da sunaye daban-daban. Yawan sunaye yana nuna girman abin da ake kira da su. Idan abu aka faifaye mishi suna, to yana nuna wannan abin mai girma ne. Don haka yini ne wanda duk yanda ka kai ga iya suranta fitina da bala'i ba za ka iya suranta shi ba. Lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci wuta, ya iza mala'ika Jibril ya ce je ka dibo ta. Da ya dibi wutar, ya ga irin girman bala'in da ke cikin wutar. Ya dibi ɗan adam shi za a ɗauka a yi azaba cikinta, ko shi da an mala'ika Jibril da ya fi duniya girma. Mala'ika Jibril ya yi girman duniya guda 600, in baka sani ba. Irin wannan duniya ta muka gama guda 600 a girmansu. Yana da fiffike 600, kowane fiffike ya kai nisan bangon gabas zuwa bangon yamma. To ko shi da ke da wannan girman, da ya dubi wuta ya dawo, idanu sun mishi jajir. Ya ce ina, ya ce Allah ina gudun ya zamanta cikinsu babu wanda ke kuɓuta. Mutane suna cikin ban tausayi, suna cikin hali na musiba amma ba su sani ba. Sa'annan ga nau'o'a nan na azaba waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada, waɗanda babu wani mai azaba duniya wanda ya kai azabar Allah. Mun ku ga su irin su Pedro Alonso Lopez, wanda ke ɗauko ƙusa, wannan doguwar ƙusa an sa kamfani ya ƙera ta, ba ta buga ma katako ba ne, babu katakon da za ka buga ma wannan ƙusa face ya watsi. A zo a ɗora ga kan mutum, a sa hama ana buga sai ta shige gaba ɗaya.
Za ta hude ƙwaƙwalwar shi, wanda yana cikin abubuwa mafi zafi a duniya. Akwai wanda ke kama tsoron kan mutum haka ga masu gashi, ya ce a rataye shi saman silin, yana janjalin gashin kan shi ne yake riƙe da shi. Akwai wanda ake cross da shi, a buga kusa ga hannun shi nan, a buga ga hannun shi nan ta huɗu ta laƙe ga katako, a buga kusa cikin wuyan shi nan ta hito nan ta laƙe ga katako, a dawo nan ga cikin shi gefe a buga kusa, a buga kusa nan ta laƙe ga katako. Kusoshin nan su suke riƙe da shi ga katako. Idan ya tsaya yadda yake, zafi yake ji da raɗaɗi wanda bai da iyaka. Idan ya ce ya motsa kuma zai motsa raunin, irin zafi da ciwon da zai ji ba ƙarami ba ne. Ga shi kusa ce tetanus sai daɗa shiga cikin jikin shi take yi ko? Kuma irin wannan zai kwan 3 aƙalla bai mutu ba. Zai kwan 3 yana shan azaba, awa 72 aƙalla su zai yi. Wani zai iya kwana har 4 irin wannan azabar. To wallahi idan ka kalli irin waɗannan azabobin da waɗanda suke sa zartu ana yankan kan mutum ko? Da irin kisan da aka wa Hubaybu bin al-Adil Ansari, a sa aska ana tsaga jikin mutum, a tsaga nan a tsaga nan, duk inda aka ga dama sai a tsaga, jini na ta zuba ana ta tsagawa. Idan an ga dama a aza sama na a tsaga, idan sai hankalinka ya ɗauku ya soka ƙwarai sannan ya tsaga, haka za a yi ta yi. To duka waɗannan azabobin wallahi a haɗa su tun lokacin mutuwa ɗan adam zai gane ba ko azabobi ba ne. Daɗa balle abin da yake cikin kabari, daɗa balle abin da yake cikin farfajiyar ta kiyama. Kai da za a yi ma azaba kila ta shekara 40,000 cikin kabari, wani a mai ta shekara 90,000 cikin kabari, yana jin ba wanda ke cikin tashi hankali da bala'i irin shi. Kwatsam ana busa cikin ƙafo, da ya miƙe mi zai ce, man ba asana min marqadina, wa ya tayar da mu daga makwanciyarmu? Sai mai ba da amsa ya bashi amsa ce, haza ma wa adar Rahman. Wannan shine abin da ar-Rahman, Allah mai rahama, yayi wa'adi. Mun kusa wa'adin Allah gaskiya ne ko? Duk Allah ya ɗauki alƙawali, tabbas zai cika alƙawalin. Kuma azaba ta kiyama da duk aka waye gari, azaba da kake gani wannan tafi haka take tafiya. Wasu mutane za su tashi suna tafiya da ƙafafuwansu, wasu za su tashi suna tafiya suna faɗuwa, wasu za su tashi saboda yawan sabonsu akan fuskarsu. Ka ce, ya Rasulallah, ya kuma ake yi mutum ya tafiya da fuska? Ya ce wannan da ya sa ya halicce shi ya iya tafiya da ƙafafuwa, shi ya san yadda zai sarrafa shi ya riƙa tafiya ta fuska. In ya haɗu da ƙaya za ta shige cikin fuskar, amma lalle da fuska zai kama tafiya, ƙafafuwa suna sama, haka za a tafi da shi. Don haka yini ne wanda yake yini mai girma. Musibar da a cikin shi musiba ce mai matuƙar girma. Wala yusiqu wasaqahu ahad. In ɗauri ne ko ba wanda iya ɗauri irin na Allah. Iyakacin mutum nan duniya ɗauri ka zuwa mutuwa shekara nawa? Ko zamanin Annabi Nuhu da ana daɗewa bai wuce ɗar mai ka shekara 1000. To wai waɗanda suke muminai masu ƙananan wasu laifuffuka waɗanda Allah bai yafe ma ba, su ne idan an kai su ma kamar yadda hadisi ya tabbatu za su shekara 50,000 a cikin wuta, wanda idan ka lissafa zai tashi kusan shekarunmu na duniya da muke kidaya shekara biliyan 900 zuwa shekara tiriliyan 1. Ba ko wanda ya sai ɗar mai ka shekara tiriliyan 1? The universe in general 16 to 17 billion years gare ta. The universe from the moment of Big Bang. Sannan the universe cannot reach 18 billion years. And our planet Earth Have just some 5 billion years. So kai kuma za ka shekara ɗai-ɗai-ɗai wanda ke saba ma Allah, ko kuma in ce zai shekara ɗai-ɗai-ɗai har shekara biliyan 900 ko zuwa tiriliyan 1 cikin wutar Allah. Sannan duniya wane ne iya ɗauri cikin wuta? Idan ce zai ɗaure ka cikin wuta, sa'a nawa za a yi? Zuwa an jima sai a ɗauka gawa ko? Shi kuma Allah ba za ka mutu ba. Sannan Allah zai kumbura halittar ka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hauren ɗan wuta zai yi girman dutsen Uhud. Sai ka diba haure 32 ke gare ka cikin baki. Wallahi bakinka ya girman Sokoto kenan. Jera min dutsen Uhud guda 32 cikin Sokoto ka gani mi aka rage. Fatar za a sace za ta yi kaurin zira'i 70 ne ko? Za ta yi kaurin waɗannan zira'o'in. Cikin fata akwai thermoreceptors waɗanda su suke ɗanɗanan zafi. Ka ga za su ƙara girma. Da za a kai fata ka ta yi wannan kaurin a kunna a shana kusa gare ka, da ya ishe ka fitinar duniya. Saboda waɗannan thermoreceptors ɗin yanzu manya ne, masu ƙarfi ne, suna da daɗi, suna tsotsa zafi. To balle cikin wuta irin ta jahannama, wadda idza shamsu kuwirat, rana ma ɗaukata za a yi jifa da ita, za a jefa ta cikin wutar jahannama. Internal temperature ɗinta is 20 million degree Celsius. To cikin wutar jahannama za a ƙona abin da adda internal temperature na 20 degree Celsius, 20 million degree Celsius. To menene zafin wutar kenan? Kaga bai da ma'auni ma, bai aunuwa. Ruwa duk da suka yi zafi a tafasa su su yi zafi 100 suke, 100 degree Celsius suke, ma'aunin zafi 100 ne. Ƙarfe a dafa shi duk yadda ya yi zafi ya narke ya koma ruwa yana zaɓarɓaka, 6000 degree Celsius ne, ma'aunin zafi 6,000 ne. Ƙarfe wannan baƙin ƙarfe ya kama tafasa ya koma kamar ruwa. To ita ko rana miliyan 20 ne fa. Sannan cikin wutar jahannama za a ɗauka ta a jefa a ƙona. Sannan ka dibi girmanta, ta yi girman duniya ƙwara duniya guda 109. Duniya duk ɗaiɗaiɗai a mulmula har guda 109. Rana ta yi girma haka, amma za a ɗauke ta a jefa cikin wutar jahannama, ba ta tara komi cikin wutar ba. Allah ko ya alƙawari zai cika jahannama da mutane da aljannu. Don haka yini ne wanda yake mai girma, wanda labudda ka wa kanka tattali ga wannan yinin. Wani babban malami daga cikin malaman musulunci yake ma ɗan adam tambaya, tambaya ta ban mamaki. Wannan malami ana kiran shi Abdullahi bin Aizar. Shi na yake cewa li ibni Adama baitan. Ɗan adam yana da gidaje guda biyu. Baitun ala zaharil ardi, yana da gida akan doron ƙasa. Wa baitun fi batnil ardi, da kuma gida wanda yake can cikin ƙasa. Wane gida ne? Kabari ko? Yace fa amida ila allazi ala zaharil ardi, sai ɗan adam yayi nufi zuwa ga wannan gidan da yake bisa doron ƙasa. Fa zakarafahu wa zayyanahu, ya ƙawata gidan, ya inganta shi, ya sanya mishi dukkanin wani abu na ƙawa. Mu dubi irin miliyoyin da ake kashe ma gidaje. Waja'ala fihi abwaban lishimali wa abwaban lil janub, ya sanya ƙofofi dama da kuma ƙofofi hagu, ko kuma ƙofofi kudu da ƙofofi arewa. Bi ma'ana aka wa gidan ƙofofi daban-daban, a shiga ta nan, a fita ta nan ko? Wa wada'a ma yuslihu lishita'ihi wa saifihi, ya sanya abin da ke gyara gidan, ke kyautata zaman gidan in lokacin zafi ne, air conditions ko? Lokacin ɗari fa aka sanya room heaters, domin dai duka a daɗaɗa gidan ya daɗin zama.
Ya ce summa amida ila allazi fi batnil ardi, sannan sai ya yi nufi ga wancan gidan da yake ƙarƙashin ƙasa. Fa aqrabahu, ya rusa wannan gidan, ya lalatar da shi. Ɗan adam na cikin haka, fa'ata alaihi ad, sai wani mai zuwa ya zo mishi. Fa qala, ya ce hadha allazi araka qad aslahatahu, kam tuqimu fihi? Wannan mai zuwan da ya zo mishi sai ce, da Allah tambaya nake da shi, ya kai ɗan adam, wanga gidan da ka gyara, ka ƙawata, ka samu ƙofofi, ka gyara shi, lokacin sanyi ga air condition, lokacin zafi ga air condition, lokacin sanyi ga room heaters, ko mu ce room warmers, sannan ga POP ko ina, wasu ma filoli na gidan an samu su zinari, wasu an samu su azurfa, ga tiles na an sa ko kuma marbles, ga gadaje nan na ƙawa da makamantansu, an ƙawata gidan. Ya ce, da Allah tambaya ka nake so in yi game da gidan, shekara nawa za ka yi cikin gidan nan? Ƙala, sai ya ce, la adari, ba wallahi ban san ko shekara nawa zai, ai ko ina iya mutuwa ba. To ko raya ka an kai, shekara nawa za ka yi ciki? Kana ganin ɗan shekara 20 na gina wannan gidan? Mafiya yawa waɗanda suke da halin gina gidajen ma 'yan 60 ne. Ko an raya shi, shekara nawa zai yi cikin gidan yana jin daɗin gidan? Kada ya mance akwai diabetes na nan ko? Sannan likitoci sun ce mai suna ganin alamar shigowar hawan jini. Duka irin rashin lafiyoyin nan na tsufa sun fara bayyana. Idan ya dubi fatar jikin shi, zai ga ba wadda ya saba da ita bace can da lokacin ƙurciya. Fatar jikin ta canza. Da haka sai ga gidan da yake ta kashe biliyoyin kuɗi yana ginawa, ashe bai ko san ko kwana nawa zai ciki ba, yana ma iya mutuwa yau ya bar gidan. Ƙala, sai mai tambayar ya tambaye shi, ya ce, to allazi akhrabtahu, wancan da ka rusa fa, kam tuqimu fihi, menene tsawon lokacin da zaka tsayi cikin shi? Ƙala, zai ce, fihi maqami, ai ciki an mazauni na. Tunda duk yadda ka so sai ka shekara 40,000 cikin kabari, duk yadda ka so ko ka ƙi, sai an yi shekara 40,000 ba kowa. Don haka aƙalla sai ka shekara 40,000 cikin kabari, in ka so in baka so ba. Ƙala, sai ce, to tuqirru bi haza ala nafsika, yanzu kana tabbatar da wannan abin akan kanka, gidan dawwama inda zaka daɗe ciki, ka rosa shi, ka ɓata shi, ka zo kana gyaran wannan wanda yau kana iya mutuwa ka bar shi. Wa anta rajulun ta'qilu, kai ko mutum ne mai hankali. Kaga ya saba ma hankali ko? Zaka yan uwa musulmi, mu daina ƙoƙarin gyaran gidajenmu da duniya, mu yi dubi zuwa ga gidajenmu na lahira, mu gyara su, shine a'ala. To mutane na can tsatsaye cikin wahala, wahalan kullum ƙaruwa take ta yi. Allah kaɗai ya san girman wahalar, Allah kaɗai zai iya misalta wannan wahalar. Ba a mutuwa kuma ba a rayuwa ta jin daɗi. To su suna can ƙarƙashin inuwa al'arki, Allah ya aza musu kujeru na haske, suna zaune tare da su Annabi Muhammad, su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, su Annabi Musa, su Annabi Isa, ana ta labari. Wani hadisi ya zo ce wallahi jin za su yi kamar liman ya kabbata sallah zuwa a gama sallar, tsawon lokacin da aka ɗauka mutane na tsatsaye cikin zufan nan, shekara biliyan 900 zuwa tiriliyan 1 ɗin nan, za su ji su kamar a kabbata sallah zuwa a gama sallah ne, saboda daɗin gurin da daɗin firar. To da wa za ka yi firar da tafi daɗi kamar ka yi firar da Annabi Muhammad? Annabi na ba da labari, Annabi Ibrahim shi ma ya ce yana da nashi labari, ya bayar da nashi. Can kun ɗan gincira haka kuma sai a zo muku da kofuna na shayin aljanna, wanda idan ka sha ba kuma jin kishirwa. Ka zo ka sha shayi, shin madara ta shanu ce ko ta mice baka sani ba. Bai yi zafi da yawa ba, bai yi sanyi da yawa ba. Ka ɗanɗana, ka ɗanɗana, ba ka iya gane menene. Kuma ka sha, ka sha, ka sha, cikin ka bai cika.
Sha za ka yi ta yi. Kaji in kana so, sai dai kawai kaga kaza ta soya kanta da sama ta sheƙo ta tsuguna gabanka. Amshi take ta yi, tana launi daban-daban. In so haka sai ka gwadi kawai kana so, sai ta riƙa ɗeba kwanta tana sawa ga bakinka. A daidai wannan lokacin su kuma sauran jama'ar duniya mafi yawa suna can tsatsaye fa, rana na daidai da kanun mutane. To na biyar cikin mutanen da za su kasance cikin inuwar Allah yinin nan da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Annabi ya ce rajulun da adhu imra'atun zatu mansibin ko wa jamalin. Mutumin da wata mata ta nema, imra'atun sai aka zo da ita na kira, mata ce wadda ta karɓa sunan mace, zatu mansibin wa jamalin, ma'abuciya nasaba, ma'abuciya kyawu, duk wani abu da ake nema ga mace tana da shi. Don haka ga class kuma ga kyau. Ta ce na ba da kai na gare ka wani. Faƙala sai ce inni akhafu Allah, lalle ina tsoron Allah, ni kan ba zan yi ba. Kun ga abu ne mai wuya ko? Alhafiz a Fathul Bari ce abin da ake nufi da da'atuhu imra'atun ay talabatuhu ila zina, ta neme shi zuwa ga zina. Yace kuma wa yashtarikun nisa, su ma mata suna tarayya cikin wannan. A samu kyakkyawan saurayi mai kuɗi ɗan manya ya nemi yarinya, ta diba gabas da yamma, kudu da arewa, ba mai ganin su face Allah, ba kowa, sannan ta ce inni akhafullaha, ina tsoron Allah. Kun ga abu ne mai wuya ko? Musamman a samu wanda yake gwanin bakin shi, wanda zai iya koɗa ta, ya ɗaɗa ta, ya yabe ta, za ta ji kamar tana ta zama hayaki tana yawo tsakanin sama da ƙasa. To a wannan lokaci ya zo ya neme ta kuma ta ce a'a, tsoron Allah take yi. Mansib din yana nufin al'aslu wa sharaf, mace ce mai asali da daraja, ba wadda ba ta da asali ko daraja ba, a ɗiyan manya wadda ke jin kanta, ga kyau, an yi kwalliya kuma ta neme ka, ka ce mata inni akhafullaha. Ga abu ne mai wahala ko? Wanda farkon lamari yadda yake farawa, da ka hangi mace, malaman kimiyya suka ce akwai hormone ɗin da za a producing cikin jikinka, wanda wannan hormone zai sa ka yi tunanin cewa kana so ka ƙare mata kallo na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar, da na shidda, har na bakwai ma duk tare. Sannan za ka ji kana sha'awarta, kuma za ka ga kana rabon ido ta ɓangarorin jikinta, ka kalli can, ka kalli nan, ina ne ya fi kyau. Sai zuciya ta kama raɗa maka wasu abubuwa, wanda Ibn al-Qayyim ya ambaci haka. Na biyu da zai kasance da hakan ta faru, sai gaɓai su fara tunanin to ina mafita, me za mu aikata domin mu samu waccan yarinyar? Yanzu za ka shiga wannan tunanin, sai ga ya matsa ya kusan tuta. Allah baiwa Allah tambaya ke gari ne, Allah ina ne wuri kaza, domin ya samu dalilin magana da ita ko? Ko kuma da Allah wayan nan da ke hannunki ina kika sauta, da Allah ta ban sha wayan nan. Da nan sai firar ta fara, sai a karɓi lambar waya, zuwa wani lokaci sai a fara barna ko? Don haka matakai kike ga barna. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum ko? Ba a yadda ka kura wa mace ido ba. Akwai gani na rashin sani wanda ka juya idanunka sai ka kalle ta, to da kai wannan kallon ka kauce, kada ka sake na biyu. Da kai na biyu to ta za ka kama yawo da ido ne kana ƙoƙarin dibin wani ɓangare na jikinta ya fi burge ta, ya fi burge ka. Za ka fara dibin tsayinta, Ka dibi bayanta, ka dibi gabanta, ka dibi kaurinta, ka dibi kalan fatarta, ka dibi, za ka fara raba ido kai tsaye, yanzu sha'awa za ta shiga. To sai aka ce mazaizai su runtse idanuwansu, sannan kuma su kiyaye farjojinsu. Su ma matan aka hore su da yin haka. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna ko wa yahfazna furujahunna. Su ma aka hore su da abin da aka hore mazan da shi. Allah ya kuma ɗaukin sarki ce la taqrabu zina, ya ku mu'minai mazanku da matanku, la taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Tun daga kallo har abin da ya zarshe kallon, tun daga sauraron sauti, ta gyara sauti tana magana ko tana waƙa, zai iya jan hankalinka. An fahimci wannan? Na isko ne na sauraren waƙa, ya ce kuma wani yau ya ce ayyaba annabi ne. Ya ce to amma muryar mace ne ji. Ya zo ga waya yana kallo bidiyo ce. Ya ce mai don girman Allah yanzu imani wannan waƙa ke ƙara maka ko menene? Ce wallahi yariyar nan ta burge shi. Ba ta yabo aka yi ba. Ana faɗi annabi, kalma ta annabi in ta zo ga kunnen ba ta da wurin shiga. Ko mace ke sha'awa ita ce take ta ruruwa cikin zuciyar shi. Shi da ya san yadda zai haɗuwa da yariyar nan da ya aure ta niciya ba auren ta za ka yi ba. In ka ɓoye mai shi wanda ya halicci sama da ƙasa ba za ka ɓoye mai ba. Na tabbatar da sha'awa ta ɗaya ne kake yi, ba son ta ne kake yi ba. So daban, sha'awa daban. Da yawan aurarrakin yau ana haɗa su ne kan sha'awa ba kan soyayya ba ko? An cika duniya da soyayya soyayya, amma kuma auren sha'awa ɗin ne ake yi. Kwana biyu ya daina ganin sha'awarta, ya watsar da ita, ya koma waje na neman wasu mata. Wanda idan za a yi so, to a yi shi kamar yadda muka ambata karatu mana shekaran jiya. A yi shi don Allah ko? Ka so mutum don Allah, kuma ka ƙi mutum don Allah. Ku haɗu wajen aikin Allah, ku so juna don Allah. A ƙara aikin nan na Allah, ku rabu don Allah. Soyayya ta ƙullu ta girma, a je a yi aure don Allah. To za a rayu don Allah, to wannan auren ku dole zai yi albarka. Za a ga Allah Maɗaukakin sarki ya kama, ya ba da nashi taimako, ya ba da nashi contribution cikin wannan auren. Amma auren da aka gina bisa sha'awa fa, kwana biyu auren ya zama yadda ya zama. To wannan shine mutum na biyar, wanda gobe za mu tashi kan mutum na shida da ma na bakwai ɗin, insha Allah gobe muna gama su. Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da zai ciyar da dukiya ɓoye, hannun shi na dama da ke bayar da kyautar zai ɓoye ma hannun hagu har sai ya za hannun hagu bai san abin da aka ciyar ba. Bi ma'ana wanda shi kyautar ya baya bai ma son a gani ko? Bai ko son a gani. Ga ko shedan ya yi tsaye na ta buga ganga shi ko a nan duniya, ba wai ka bayar da ya taɓa ba, ko bayyane bai son ka bayar. Ko ba haka yake ba? Mutum nawa shedan ya hana ma su ɗibi kuɗinsu su ba su a wajen aikin Allah. Amma yau mace ta ce mishi, ta bugo mishi waya, dalin da Allah so ne kai in dan siyo su ƴan kayayyaki, mayuka na ne suka ƙare da ni. Nawa suke? Ta ce wallahi 30,000 suke ce. Ai ke wuce na 30, 50 ya kamata dai ko? 50 ya kamata to, amma kuma za a aiko miki da 70. Ki turo min da account number ɗinki. Mace za ta je ta tsaya wajen mai sai da waya, ta zaɓi wayar da take so, ba mai tsada ta ne ɗauka ba. Ta nawa ce? Ta 250,000 naira ce kuro. To nawa ne? To a turo lambar waya yanzu ya turo kuɗin. Masallacin unguwarsu ya rushe. An yi hadari ya kwashe kwannan masallaci. Ko kuma gashi ana son a gudanar da ayyuka na addini. Ana son a biya Kafafen yaɗa labarai, kila an je NTA an sa su sa tafsiri, ana son a sa RTV, ana son a sa ina, a sa ina, ga gidajen talabishin nan don a yaɗa sunna. An neme shi 10,000, idanu su mishi jajir kamar limamin wuta. In ya sa hannu cikin aljihu sai gaban shi ya riƙa faɗuwa, kana jin faɗuwar gaban shi kum kum kum. Zai ba da 5,000 saboda Allah. Annabi ya riga karantar da mu. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari. Bayan 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna. Za a ce a fito da wani ɗan aljanna a mishi wasu 'yan tambayoyi. Sai a fito da shi a tambaye shi, a ce ka yi burin wani abu da kake so. Sai ce, ya Allah, abin da nake guri a maishe ni lahira, a maishe ni duniya, in je a yi jihadi a kashe ni. In ni dawo lahira kuma a sake mai san duniya, in sake wani jihadi a kashe ni. Saboda irin matsayin da ya ga an ba shahidai a gobe kiyama. To sai a fito da ɗan wuta, sai a ce, ya mazaunin naka yake? Ya ce, kai, nahnu bi sharri manzilin wa maqilin. Wallahi muna bisa ga mafi sharrin masauki da wurin baccin rana. Sai a ce mishi, shin ko za ka yi wani guri? Sai ce, ina da guri ko, guri na shine a bani fansa. A ce, to za ka iya yin fansar? Ya ce, ya Allah, da an bani dama zan yi fansar. Sai a ce, to nawa za ka fanshi kanka kenan ko? Ya ba da fansa, sai a kai shi aljanna, kamar ya biya tara, ya fanshi kai ne daga wuta. An gane? Fa yaqulu, sai ce, bimil'il ardi zahaban. Ya Allah, zan ba da zinari wanda yana cikar duniya, amma da ƙa'ida a mai san duniya in yi biɗa kuɗi, da na same su zan bashe su. Fa yuqalu lahu kazabta, sai a ce ƙarya kake yi. Qad su'ilta aqalla min haza. Can duniya an tambaye ka abin da bai kai haka ba. Ɗan kaɗan aka tambaye ka, falam taf'al, baka aikata ba. Sannan ka dawo nan ka ce wanda za ka cika duniya da zinari ka bayar. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce kuma da ɗan aljanna aljanna ta yi. Shi kuma yana ta lasar baki yana ganin dai to ko cikin rahama Allah ya sa shi aljanna, sai Allah ya ce kuma sai wuta. Hadisi yana cikin Al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 13482, yana cikin Majma'u Zawaid na Al-Hafiz Al-Haythami, hadisi na 17382. Hadisi ne ingantacce, babu ko shakka. Da haka, 'yan uwa musulmi, mu duba. Da haka gobe za mu ji masu ciyar da dukiya irin yadda za su kuɓuta gobe kiyama. Za mu ji irin falalolin da ke gare su, da kuma waɗanda suke rowa su riƙe abin da Allah ya ba su, ba su bayar da shi ta hanyar Allah, har addini ya dawo. Addini na cikin matsalolin da yake ciki a yau. Ga musulmi dubu kan dubu, amma ba mu iya ma kanmu maganin komai. Musulmin lokacin Annabi ‘yan ƙalilan, majority nasu kuma talakawa. Wani talaka cikin sahabban Annabi ma, in wasu talakawan sun ka gane shi, saboda talauci ne kuka suke azawa. Muna da hadisai. Amma kuma tare da haka su kwaso duk abin da suka mallaka su zuba wa manzon Allah. Mu kuma a ce ɗan kaɗan ka ɗebo ka ce ba ka iyawa. To idan ka kai cikin wuta za ka nemi a baka dama ka dawo duniya ka yi noma, ka samar da zinarin da ya girman duniya, ka bayar da shi ka fanshi kanka. Lokacin da kuma Allah ba zai yi maka haka ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Allah maɗaukin sarki ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ya tsare mu daga dukkanin wani nau'i na bala'i da musiba da sharri wanda maƙiyanmu suke biyan mu da shi. Ya tsare mu da sharrin dukkanin wani abu mai cutarwa. Ya azurta mu da damina mai albarka. Ya ba mu abinci da wadata a cikin daminanmu. Ya tsare mu daga sharrin da ke cikin wannan damanar. Ya ba mu dukkanin albarka da alkhairin da ke cikinta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.